Nuna soyayyarki ga mijinki shine 'yancinki. Nuna tsantsar soyayya ga mijinki ba gazawa ba ne. Hasali ma ita ce za ta ba wa mijinki damar kula da ke yadda kike so. Ki zame masa baiwa, shi ma sai ya zame miki bawa. Kar ki zamto daga cikin matan da suke cewa duk macen da ta riƙe miji uba za ta mutu marainiya. Su ma rashin iya nuna soyayyar su ne ga mazajen nasu. Shi ne ta sa mazan suke musu abin da suka ga dama. Ke kuwa kina da damar da za ki iya canza mijinki ta hanyar nuna masa kulawa da kuma soyayya. Ta hanyar nuna masa soyayyarki da mijinki ne zai sa mijin naki zai iya jure miki, zai iya miki adalci a tsakaninki ke da abokiyar zamanki ta aure. Kar ki taɓa yin tunanin cewa idan ita tana nuna masa soyayya, ke kuma ba kya nuna masa, kuma sannan yana daidaita soyayyar a cikin zuciyarsa, zuciyarsa za ta zamto iri ɗaya. A'a, ba zai iya yin wannan adalcin ba. Ai zuciya tana son mai kyautata mata a koda yaushe. Allah ya ce in ba za ku iya yin adalci ba a tsakanin mata, to kar ku karkata ga ɗaya idan ba za ku iya yin adalci ba, kuma wadda aka rataye ko kuma aka saki. Soyayya ita ce mamakin da za ki dinga yaƙar zuciyar da za ki dinga yaƙar mijinki da ita, ki dinga sarrafa shi yanda ranki yake so, ya dinga miki abin da kike so. Saboda sau da yawa rikici da faɗa in ba su abin da rikici da faɗa ba su bayar ba, sai ki ga soyayya ta bayar da shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ke dai ki dinga nuna wa mijinki tsantsar soyayya, kuma soyayyar da za ki dinga nuna masa, ‘yar uwa, tsakani da Allah za ki nuna masa wannan soyayyar. Idan har tashin hankali bai bayar da wannan soyayyar ba, to ya kamata natsuwa da kwanciyar hankali ya bayar da wannan soyayya. Namiji a duk lokacin da ya fahimci kina son sa tsakani da Allah, to za ki ga kyautatawa, za ki ga mutuntawa, za ki ga darastawa. Amma idan ya fahimci fa ba wai kina son sa ba ne tsakani da Allah, ko don wani abin hannunsa, ko yana da yawan kuɗi ko wani abu haka, ko kuma kina so ki mallaki wani abu daga gare shi, in ya fahimci haka, to ‘yar uwa, ina baki shawara, za ki sha wahala ne fa a tattare da shi. Saboda ba don Allah dama kike son sa ba, sai dai don abin hannunsa. Don a kowane lokaci idan har ya riga da ya rasa wannan abin, to tabbas zai sa a ransa ne za ki rabu da shi, saboda dama ba don Allah ba ne ba kike son sa, kuma za ki sha wahala idan ya fahimci haka. Ke da kwanciyar hankali fa to ya ƙare a wannan gidan, ya dinga musguna miki kenan. Amma da zarar ya fahimci son sa kike tsakani da Allah, to ‘yar uwa, wallahi an wuce gurin. Zai so ki son da baki tsammani daga wajensa ba. Zai so ki kamar yanda uwa take son jaririyarta a lokacin da ta haifa. Haka zai so ki, kuma zai mutunta ki, ba zai taɓa bari wani ya wulaƙanta ki ko ya ci mutuncin ki fa, sai inda mutuncinsa ƙarfinsa ya ƙare. To ina jan hankali, idan har za mu so mutum, mu so shi don Allah, ba don wani abin hannunsa ba, don dukiyar shi ko don kyawunsa ba. A'a, mu so mutum don Allah, sai mu ci ribar zama da shi, sai kuma Allah ya dafa mana saboda mun yi abu don Allah. Amma in dai za mu sa son zuciya, to ba za mu samu abin da muke so ba.